Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shaidan mu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan muhimman abubuwa wanda ya kamata a ce duk musulmi ya siffantu da su. Daga cikin abubuwan da ya kamata a ce duk wani musulmi ya siffantu da su shine faɗin gaskiya da kuma zama amintacce wajen hulɗa. Sannan akwai gaida mara lafiya. Abu na uku kuma shine taimakon duk wani mabuƙaci. Na huɗu daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a ce duk wani musulmi ya siffantu da su akwai girmama shugabanni. Sannan akwai cika alƙawari. Sannan har wala yau daga cikin abubuwan da ya kamata a ce duk musulmi ya siffantu da shi shine akwai gujewa fushi. Sannan akwai gujewa alfahari. Sannan akwai gujewa zalunci. Waɗannan su ne muhimman abubuwa waɗanda musulunci ya kawo akan cewa suna da matuƙar muhimmanci duk musulmi ya siffantu da su. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.